Ƙani ne, ɗan gani, ɗan ƙani ne, ɗan ƙani. Gwagwarmaya ta rayuwa, ai haƙuri, komai yana da sauƙi ga Rabbana. Ɗan ƙani.
Eh, ina ji.
Wallahi matsala ce da ni ranka ya daɗe.
To, matsala.
Wallahi mahaifiyata ce tana asibiti ba lafiya.
To.
Kuma aikin da za a yi mata ce kuɗi kamar naira 100,000.
Inna lillahi. 100,000?
Wallahi 100,000.
To.
Kuma ni gashi ko 20,000 ban da ita aji.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi.
To, ba wani matsala insha Allah.
Taimaka ya Taimaka.
Nawa ne kuɗin ne ya rage a wajen ki? Ina zuwa. Bari in shiga fito. A ba komai, ba matsala, eh. To shike. Ai shine abin da na gaya maka ai. Magana da nake kenan, eh, kuɗi. Ka ba su miliyan 2. Eh, a'a, shine na ce shi wannan, eh, ku ɗauki wannan miliyan 2n da na tura. Mutum yawa mutum 20 kowa a bashi 100,000 ɗari. A'a, shi wannan a'a, wannan bari in na fito sai mu yi maganar nasu. Amin, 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 amin. Ba komai wallahi, ba komai, ni ma na gode. Yawa. Dal a'a. Wai me ya na ga kina ɓata rai ne? Lafiya dai ko? Ko cikin ne dai? Ko an dace? Ya aka yi?
Ya za ba zan ɓata raina ba. Mutane su zo, wallahi abin da kake yana bani mamaki. Mutane su zo su yi ta faɗa maka ƙarya da gaskiya, kai ta kwasan kuɗi kana ba su.
Ko su ba su da hannu ne, ko su makafi ne da ba za su iya jewa su nema kuɗi da kansu ba, sai dai su zo su yi ta maka ƙarya kana kwasan kuɗi kana ba su.
Saurara ki ji. Wato idan Allah ya hore maka, Allah ya baka dama, ko mutum ƙarya ya maka, kana sana ƙarya ya maka, in dai za ka iya taimaka masa, ka taimaka masa. Ai yau ka gode Allah cewa wajen ka ake zuwa a nemi taimako. In Allah ya ga dama kai sai ka zama kai ne mai zuwa, ko a baka ko ka a baka oho. Kin gane? Saboda haka babu wani abu in ka taimaka wa wani ai ba in ma ƙarya suka yi menene, wannan duk ba wani matsala.
Ni dai gaskiya bana so. Bana son kana ta kwasan kuɗi kana ba su. Akan me su ba za su iya fita su nema ba? In suka zo suka talauta ka su za su baka su je su nema nasu kawai.
To talauci kuma Allah na tuba. Inda ke kin san irin yadda nake da ni kaina kafin in zama haka.
Kai ne talakan? Bayan na ji labarin tun kakanninka ma cewar masu kuɗi ne?
Kakannin wa?
Kawai dai idan kana so dai kawai in ƙyale ka ka ci gaba da ba su.
Ai to, a wato amarya ya kamata in baki labarin kaina ki san ko ni waye. To ba wai maganar talaka ba. In kika ji ana fitik wanda ba shi da komai, cin yau da ƙyar, cin gobe da ƙyar. To haka nake da bani da komai. Wato bari in gaya miki abin da ke faruwa.
To, kun ga dai yadda rayuwar take, kuma wannan rayuwar babu inda za ta kai mu. Ku ba ku da aikin yi, tun da mahaifinku ya faɗi ya mutu, abincin da za mu ci ma a gidan nan wani lokaci gagaran mu. Yanzu kuma jama'a ba taimako suke yi ba, to dole ne a nemi abin yi.
Wallahi haka ne. Kuma dama ni kaina ba wai na zauna ba ne. Da yake ina ta ƙoƙari insha Allah in je na in je na. Kisan aikin yana da wahala. Wallahi amma in Allah yadda za mu daure insha Allah ko?
Yaya ka ga fa wannan duk wata magana kake. Aikin ƙarfi da kake gani fa ba sai kana da ilimi ko baka da ilimi ake ba da shi ba. Amma shi kanshi aikin wai sai ka san wani sannan za a baka shi. Ha ba wannan ce irin rayuwa ce. Ta.
Kai,
To kuma shi kenan ba tashi ake tsaye ba a nema?
haba, haba Isa, me yasa kake irin wannan? Ka ringa koyi da halin ɗan uwanka mana. Komai na duniya ba haƙuri ake yi ba?
To kowa ne yake samun yadda yake so? Inda muna da arziki za mu tsaya muna neman neman abin nan ne. To amma tunda babu ya za ka yi? Kuma ba babu bace ta faɗa in ka je wani ya wulaƙanta ka wani wajen ka je ai za a mutunta ka, haka rayuwa ta gada.
Kuma halal ɗin. Eh?
Dole ne ke da za ka kwanta.
Kaga da Allah tsaya. Ni fa ba zan ji a wulaƙanta ni akan neman aiki ba wallahi.
Eh.
To, ni kuma ƙarfi na ya ƙare. Da ana kawo min wankau da surfau, to duk yanzu babu, sun ma daina kawowa. To ya za a yi?
Shi kansa kwanaki nan da na samu aikin shushe na in banda Allah ya ka tsautsayi na zai tsallaka kwata na faɗa kayan suka bari da na kama kuɗin ai ba murna kai ba.
To ba ubana ba ne kai, yayana ne kai ba. Amana ta fa aka bar maka fa.
Eh, in ka zo karɓa ba.
To kuma shi sai ya je ya nemo ya baka, kai ba za ka je kai.
Wajen ba da kuɗi ni baba ne, amma in ka riga ka karɓa ka juya baya to kuma shikenan a kanka ne rashin kunya kake mu.
Sai haƙuri.
To su magariya ne na je unguwar su suka dan ban wiwi.
Eh?
Kwaya kai
Amma yanzu ma na dina.
baba.
Kana da kai kuwa? Wane irin ƙwaya kuma?
Ɗan ƙani ne, ɗan gani. Ɗan ƙani ne, ɗan ƙani. Gwagwarmaya ta rayuwa, ai haƙuri, komai yana da sauƙi ga Rabbana. Ɗan ƙani.
Eh, amma alaikum salam. Ya barka ne. Ya.
Kai ai waje alhamdulillah. Waje ai kyau.
Ah, me za baka?
Eh daman wato ba wai zan sai wani abu ne dai. Eh, ina dai son irin nima in sa gudun wallahi daman dai wato ina neman dai da Allah taimako nake nema a taimaka min da aiki ana. Wallahi kowane irin aiki ne zan yi. Ko share-share ko goge-goge ko in tankaɗe komai da komai wallahi.
Wato ka gane wallahi duk wannan masu aikan duk muna da su.
Wallahi taimaka min za a yi babanmu Wallahi babanmu ya rasu da ƙanina da babata, wallahi duk nauyin a kaina. Ba abincin yau ba na gobe. Taimaka min zai ko irin ɗaukar buhun nan ne zan iya ɗauka a kafaɗa na in je in kai motar aji.
To ba wani abu, bari za mu duba. Ba wani abu, za mu duba.
Kamar yaushe zan dawo?
Ka dawo gobe.
Gobe? Allah saka da alheri.
Tamam.
Allah kawo ciniki.
Amin.
Eh, Allah sa nan wajen ya ɗaukaka. Allah ka ciniki. Eh, sai ka fi Dangote insha Allah. Eh, nagode. Allah da zai zo yana sarar kaya a wajenka, nagode.
Allah kawo mana shi ya dawo da shi mu samu. Kawo mana ko menene mu sa a bakinmu.
Salamu alaikum.
Mun alaikum assalam.
Kai.
Ka dawo?
Wallahi na dawo. Wallahi ban samu Bala ba. Kin san shi Bala shine dama yake bani bashi. To shi wannan John ya sunan su Rossi bai da mutunci.
Isa! Isa!
Na'am umma.
Fito ga dan uwanka ya kawo mana abinci.
Wallahi ban samu Bala ba. Da na karɓo na mutum uku. Wallahi wannan na samu Rossi, ka san bai da mutunci.
Zo ga yayanka ya kawo mana abinci, ga gari na ya kawo mana.
Ga mene?
Garin kwaki gashi na hada gyaɗa.
Ina shekaran jiya ya kawo garin kwakin nan aka ci a gidan nan. Ni fa ba sunana Idewu ba fa, sunana Isa. Yawwa, ko iyamur da yake shan gari. A kawai.
Oh, wa ba ka sha ba?
Kai ka gode ya Allah man da ka samu garin, wani ma garin yake nema ya rasa.
Dama abin da na siyo abin mutum ɗaya, mutum uku za su ci.
Ɗauko mana ka.
Ka ce ba za ka ci ba. Allah saka da alheri. A'a.
Ai ko iyamur da yake shan gari ma sabo ce ta sa, ba wai daɗi ba ne.
Oh, mu za mu ci, mu ba inyamurai ba ne.
Bari jiko mana shi ya jiko. Kawo hajiya ƙyale shi.
Dama dai da madara ne dai.
Amma da a saniya ce a ciki.
Wannan wani irin abu ne daga aji kuɗi 50,000 a nemi kuɗi a rasa.
Ka bani ajiya? Ni baka ban ajiya ko ban san lokacin da ka ajiye ba. Ban san lokacin da ka ajiye ba. Ban sani ba. Ni fa daman wannan bakon tun da ya zo ni ban yarda da shi ba. Kai ka yarda da shi, amma ni ban yarda da shi kwata-kwata. Ban yarda da shi ba. Karfe 6 fa nake samun sa a bakin shagon nan. Karfe 6 fa yake zuwa. Ya ce in bashi mukulli, ni kuma in ce masa ni ba, saboda ni ban yarda da shi ba.
Salamu alaikum. Lafiya ku Alhaji?
Barka ne. Da Allah barin tambaye ka.
To.
Ka tambaye wani kuli ƙarfe 6 na safe?
Eh, abin da ke faruwa idan na fito da sassafe, wato ana sa aka ji barin maka bayani, ana samun baki ne sai su zo su ce ba a buɗe ba, sai su ce ba a buɗe ba. To da na ga ina fitowa da wuri sai nake tambaya, sai nace to ko zai iya bani makulli in an zo, kaga sai in fara cinikin kan ya zo. Sai ce a'a, sai nace to ba komai. To wani lokacin ma wasu in suka zo sukan bani kuɗi su ce gashi, ai kullum ina zuwa ina baka, ko na taɓa nuna maka wani abin nan.
Ok, kai baka fitowa da wuri kenan.
A'a, ba haka ba ne. Ka san wani sa'in ba mata ce daga shago sai 12 saura, to dan baccin nan waye kafin kai wanka kai abu ne sai ga lokaci ya ja.
Eh, ka gane akwai kuɗi ne da suka bata 50,000.
Inna lillahi wa inna
Yanzu kana ji, yanzu zan yi wani bincike, ka je in na gama binciken zan kira ka.
Ina zuwa. Wallahi tallahi na rantse da tsarkin mulkin Allah, idan na taba ɗaukar naira ɗaya da bata ba a shagon nan, kada Allah min rahama su zama ajali na wallahi.
Kawai beraye sun zo mutane shago malam. Yanzu ba ga irin taran ba, wala Allah ma beraye ne mana.
Bera kai, oke mu ne beraye kenan kai.
Ɗan ƙani. Gwagwarmaya ta rayuwa, ai haƙuri, kuma yana da sauƙi ga Rabbana. Ɗan ƙani, oh ɗan ƙani.
Wallahi ni ban, saboda ni da yake ba daɗiya ne ba a wajen. Wallahi babu, kin san ba abin, ba wani dalili da zai sa ni a ci ɗauki naira ɗayan mutum. Allah ya kiyaye, Allah kada ya kawo wannan rana.
To yanzu ina nufin kai baka san waɗanda suka je suka aikata wannan abun ba?
To inda ake siye da siyarwa, wannan ya shiga wannan ya fita, ai ba za ka iya gane ba. Kuma ni babban abin da yake bani haushi, wai tun da yake wajen yau wajen shekararsa 9 a wajen, ba a taɓa ba abin da ya taɓa ɓata.
Ai ni na san ka, ni na haife ka, na san halinka tun kana ƙaramin ka baka taɓa abin wani. Na san halinka.
Shi wannan wanda muke zama da shi a shagon, da asuba zan je in zauna, shi ne yake ta min Nana ta wannan. Shi tun da yake komai bai taɓa ɓata ba. Kun ya ce in ya gama cewa komai bai taɓa ɓata ba tun da muke nan, sai ya juyo sai ya kalle ni.
Ai ni na san ka, ni na haife.
Wato yana nufin sai da na zo kenan.
Eh. Kan gurin da muke samu mu ci abinci sun zo kuma nan ma sun yi wani sharrin sun kore ka? Wannan wani irin hali ne?
Wato umma, ina so ki fahimci wani abu. Kawai kora da hali ce, wulakanci ne irin na mutanen nan. Shi sa na gaya miki ni ba zan taɓa zuwa gurin da za a wulaƙanta ni ba. So suke su kore shi kawai, shi sa su kala masa sata.
Ko magana aiki da na shigo.
To ya za ka yi mutumin da yake nema ƙarƙashin wani ba dole sai ya haƙura ba? Ai dole sai ya danne zuciyarsa.
Da na shigo. Shi mai shagon ne dai yanzu za a gaya masa komai. To shi ne dai nake
A roƙe shi.
Ko roƙonsa za mu je mu yi.
so dai.
Wallahi wulakanci zai mana. Kawai ku rabu da shi.
To ma wulaƙanci zai inda mutum yake samu ya rufa kansa asiri.
To shi fa wannan har yanzu ni na kasa gane halin wannan yaron.
Kai komai ka ce wulaƙanci wulaƙanci.
Wannan faɗin ran naka ba zai kai mu ko ina ba. Mu da muke nema abin da za mu ci ina mu ina faɗin rai.
Ai ni da wani ba wani haƙuri da zai sa a mun wulakanci in bari. Amma ta ya za su yaya musu sata? Ni wallahi da ni ne ma sai an yi wacce za a yi a gurin.
To amma ai mene, ai sai ka ce in bar wajen, ai ba wani abin nan ba ne. Wallahi sai in bar wajen.
Ɗan gurin da muke ɗan cin abinci, gurin da muke samu.
Amma sai ce wani tun da muke nan shekara 9 komai mu bai taɓa ɓata ba, sai ka juyo sai ya kalle ni.
Dan haka ma ni na riga na yanke shawara ma ni wallahi.
Shawarar
Wallahi bangar siyasa zan shiga.
kai ɗan me?
Eh.
To halar muke nema mu ba za ka je kai mana banga siyasa ba akan me?
Ga sunan suna yi, suna samun kuɗi, suna rufawa kansu asiri, suna taimakon wasu ma.
Dan bangan siyasa.
Allah ya raba ka da Allah ya raba ka da.
Amma ka san ana kashe mutane ko?
A to in na mutu ba hanyar cin abinci na ba ne jihadi ne. Kawai gurin honorable zan je ya gaya mun abin da zan yi.
Cin hanyar cin abincin ka shine za ku je an za a yi ana zaɓe ku sa duka.
A to
Ku da na duka shine hanyar.
amma dai ina biya na aka yi.
To ka gani yanzu ka ga wannan mutum ma a karo katan uku. Wannan a kawo Pepsi ma ko katan biyar haka. Ka gane? Eh, ina biju ma kaga duk babu. Dala ka buga mu a kamo katan 10 wancan katan mirinda ma kawo katan shida da Allah. Dala ka same shi da wuri Allah ka gama. Amma kallu Musa barka da. Ina gajiya?
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Dan Allah tambaya nake.
Okay.
Akwai wani ma'aikacin ku a nan?
Ma'aikacin?
Wani ɗan fari-fari haka.
Okay, na je. Wallahi mun dan samu matsala ne da shi, kin gane? Wallahi tunda dai muka kafa shagon nan kuɗin mu bai taɓa bata ba sai lokacin da ya zo. Sai shine dan muka dan samu matsala da kuɗin mu da ya bata, to muke zargin sa gaskiya. Kin gane, sai muka dakatar da shi. Wallahi shine kawai problem din wallahi.
To Allah ya kyauta.
Amin amin.
Allah ya To na gode sosai.
Amin amin. Yawa, ana za a same shi.
To, na gode.
Yawwa.
Bismillah rahman. Kamata ya karasa da nan layi. Ai wallahi iska da mu cikin layin nan.
Lokacin nan ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Lafiya?
Sannajiya.
Me Gani haka?
Wallahi wallahi Hajiya, ina ji mai irin masu irin adai masu kwasan adai sau ne.
Menene haka?
Ina ji duk yadda aka je suka ƙwace mai adai sau. A wani ne ma muka gaishe da ƙarke wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko magana ba yau.
Ku kai shi, ku shigar da shi ɗaki, ku shiga. La ilaha illallah ma. Sannu.
Yau.
Sannu.
Wallahi yanzu alhamdulillah dai na fara jin sa.
To.
Abin da yake damuna, ita mai adaidaita sahun Hajiya Zara ba ta san abin da ake ciki ba. Ga balas da yake ba ma magana balas ba ne. Yanzu da abin da ya faru ba ta sani ba.
Wallahi yanzu ni yanzu damuwa ta guda ɗaya, ta yaya za mu yi? Matan nan za ta amince da abin da muka gaya mata ta yadda, ko za ta tubure ta ce sai an biya ta? To shine yanzu ta ce sai an biya ta ma ina muke da abin da za mu.
Haba baba. Ko tana da haƙuri ko ba ta da haƙuri, ai dole ne ta yi haƙuri. Wannan ai kaddara ce kuma bata wuce kan kowa ba. Shi ba ransa ake nema ba. Dukiyar ta ɗin me kawai a bari mu ji me zai faru.
Kai da Allah can. Mutum da hakkinsa ka ce wani dole ya amince, wace irin magana kake faɗa haka? Wai kai yarinyar nan da ka mu'amala da ita, kaga tana da kirki ko yaya?
Salamu alaikum.
Alaikumus salam. A'a, san da zuwa.
Amin wa alaikum salam. Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Hajiya.
San da zuwa. Sannu da zuwa.
Amin alaikum salam.
Ina wuni Hajiya?
Lafiya lau, ya gida?
Mansur? Ya na ga kashe mace ne.
Ba lafiya ai.
Wallahi kwana da wallahi.
Ba lafiya.
Shi sa kika ji ni shiru. Eh wallahi, wallahi. Abu ne ya faru wallahi. To kin san ajiya
To yanzu in ban da abin ka Mansur, kwana 10 ba ka da lafiya.
na ɗina.
Eh? Maimakon nan ka ɗauki a Daidaita Sahu nan ka ba Bala. Kai da ka san Bala kullum zirga-zirga yake mun in bashi a Daidaita Sahu. Haka yanzu kwana 10 nan da kai da ka ba da a Daidaita Sahu nawa zan samu? Kusan 20,000. Eh? To tun da kaga yanzu ba abin da ka kawo, kai ma ba abin da za ka samu.
Wato na wato na ɗina ne akwai wani daga cikin su wani baƙi ƙato haka.
Eh?
To shi ya dinga sara min wani abu ana.
Wai ina ma a daidaita sauɗin ne? Ba ma gan shi ba, ina yake?
To na riƙe haka. Na riƙe yana ta ja, yana ta duka ni. To da na ga ba shi da imani kada ya nakasa ni sai na saki makullin. Wallahi.
Mansur fa tambayan ka nake na a daidaita.
Baiwa Allah.
Na'am Hajiya.
Wallahi aka samu. Matsala aka samu. Kin gan shi nan bawan Allah nan da sai dai ma ki ji ya mutu.
Wallahi, wallahi akasi.
Tsautsayi.
Wallahi tallahi.
Duk rashin lafiyar ne Hajiya?
Ina fa. Ai tare shi suka yi ‘yan iska, suka mai duka, suka tafi da mashin ɗin.
Wallahi.
A daidaita ɗin?
Eh? Tsautsayi?
Kina nufin an tafi da daidaita?
Baki ji bayanin ba Hajiya, shi kansa fa ranga-ranga suka kawo mai shi ba.
Hajiya to ai ni magana a Daidaita Sahu nake. Eh? Mansur, kai fa ka san kuɗin nan fa kuɗin marayu ne.
Ki haƙuri.
A cikinsa fa na ɗauka na baka. Ba fa dukiya ta bace fa Mansur.
Eh, na kin taimake ni fi sabilillahi kuma na gode, ba zan taɓa manta da abin da kika. Duk wanda zai ce ga abinci ya kace.
Ba na son munafurci, ba wani taimako. Ka fito min da Adaidaita Sahu na duk inda yake. Dama haka kuke ku haɗa baki da ƴan adaidaita da mutane masu siyan adaidaita
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi Hajiya,
sau sai ku dinga cewa an sace.
Allah ya kiyaye. Wallahi ba zan taɓa cutar ki ba.
Hajiya,
To kwana 10 baka zo ka gaya min ka ce ma an sace A Daidaita Sahu ba.
Da
Hajiya, wallahi tallahi Hajiya ba haka ba ne, ranga-ranga fa suka kawo min shi.
Munafiki suke siya suke ba ku. Ai wallahi Hajiya.
Kwanansa 7 bai san wanda yake kansa ba wallahi.
ba ni da shi kika taimake ni. Kika ce
To bai san halin da yake ciki amma gashi a baje yana magana da bakinsa.
Yanzu ya ji sauƙi ne.
ba nan wallahi an yanke mana wuta ba mu da
Haba.
Kai dan ka rufe mun baki da babar ka nake magana. To ba ranga-ranga ba ko langa-langa ne aka kawo shi cikin gida. Kin ga da kuɗin nan da na sa aka siyo aka bashi A Daidaita Sahu taimaka masa ne saboda
Ke da Allah ki mana shiru da Allah. Idan rashin mutunci ke ji wallahi na fi ki rashin mutunci. Ya za ki zo ana neman lafiyar mutum ki zo kina magana wani sai duddura a daidaita sahun zaki.
Kai, kai, kai.
Ba za a biya ki ba. A'a.
kai ana maganan dukiya kana mun rashin kunya. Shi yasa aka ce talaka bai san daɗin arziki ba.
ki haƙuri kin ga ke.
Wallahi.
Ni ne nake miki rashin kunya?
Shiru, ai ba ma yi haka ba.
Halal ɗinta ne, dole mu roƙe ta.
Insha Allah.
Kai, rufe min baki, kai kuma wallahi tallahi za ka ga sakamako.
Ni na miki auna.
Dan da ba daidai ba.
Wallahi.
Hajiya.
Za ka gani kuɗin marayu ne, amma tun da ka zage ni ka ce min rashin kunya ka zage ni.
Wallahi baiwa Allah, wallahi waɗannan ma marayu ne.
Marayu? Wa'annan goso-goso da su, madaka tuwo ki ce min marayu? Hajiya baki san marayu ba. Kai kuma za ka gani.
Yaya ka rabu da duk abin da zaki yi je.
Baiwa Allah, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki rufa mana asiri.
Zara! Zara!
Ba kulikulin kubura ba ke na magajiya da mu.
Zara!
Babu waya kike so ne kina mata magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan Allah kai mun shiru da Allah, in ta je ta ɗauko mana aka ɗaure mu muna da kuɗin da gidan nan ma ba zai biya kuɗin ta ba. A'a.
Zara!
Kwanta sannu, i haƙuri, sannu.
Ka bi ta da Allah.
Ba abin da zai faru in Allah ya.
Wannan lallaba ta ake.
A'a, in ya bi ta wannan ai zagi zai ɗora mata.
Lallaba ta ake. Irin matan da kana rena su wallahi. Ba abin da ba za su.
Ɗan ƙani ne, ɗan gani. Ɗan ƙani ne, ɗan ƙani. Gwagwarmaya ta rayuwa, ai haƙuri, komai yana da sauƙi ga Rabbana. Ɗan ƙani. Oh, ɗan ƙani.
Kasuwar Rima asibiti. Kasuwar Rima asibiti. Kasuwar Rima asibiti. A bismillah. Eh ƙwarai kam. Shiga za mu je za mu je. Yau bismillah kasuwar Rima asibiti. Kasuwar Rima asibiti. Je ka je ka. Kasuwar yau bismillah.
Asibiti ne?
Eh bismillah dan wannan ta cika sai dai haƙuri eh. Dan jona a nan baba kai ma shiga ba wannan. Yalla ku daka min baba a cinya da Allah. Ku riƙe min baba eh kai ma zaka kai to ya ne kai a kai kai ya ne kuma kai a ya ba matsala ko to ba ji ba ji ba ji ba ji to shikenan mu je mu je mu je yayi daidai kai goma ma aji.
Yayana kaman yaran kai daɗe, me ya faru?
Ina son ganin yaya.
To yayana baya gida, baya nan. A ina zan je ranka ya daɗe? A kun je ina? A wallahi ba a kai ba kawai to me na maka kawai zan tafi da za ka ce a wallahi ba inda zan je. To me na maka? Carbi fa masallaci na ne ba. A kai ina wallahi ba zo mu ba inda zan je ba. Ba inda zan je.
Ya
Wallahi ba inda zan je. A ta a ka tsaya mana yi magana.
ya mana an bayan ba ka tafi da bari sallama da baba. Bari sallama da baba. Kaga ka bari in sallama da baba.
Ya ina zuwa yanzu zan zo. Ina zuwa.